بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين. وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنهم واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل كذلك نطبع على قلوب المعتدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يا جماعة المسلمين, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna karaji da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da yaddarsa da amincewarsa da tausayinsa da rahmarsa ya ba mu ikon dawowa a cikin wannan gari na birnin Sokoto, garin Shehu, ba don komi ba sai don ɗabbaƙa sunna wadda garin nan ya yi suna a wurinta na sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya san Sokoto birnin Shehu gari ne wanda a karantar da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikinsa. Duk wani mai da'awar sunna, in dai da gaske yake yi, sai ya ɗosano da jihar Sokoto. Allah Ubangiji ya sanya ma garin nan albarka da sauran garuruwa ga baki ɗaya. Kamar yadda mai gabatarwar ya yi magana, kuma da malam mai karatu na gaba ya ja hankalinmu a kai na kwanaki 10 masu albarka, wanda mana bayanin ibadoji da ake a ciki, wanda har ya kai ya taɓo maganar kusan abin da ke tafe da mu na maganar layya da fatu da ake nema gudunmuwa. Allah Ubangiji ya saka ma da alkhairi, ya ɗora a bisa mizani. A Alaramma, daidai malam na karatu sai ya tuno min wasu ayoyi da ke can cikin Suratul Safi, tunda malam ya yi maganar layya, kuma Sokoto gari ne na sunna kuma gari na kasuwanci. Akwai 'yan kasuwa, akwai 'yan boko, duka komi an tara, akwai almajirai, akwai malamai. To Alaramma, kuma cikin Suratul Safi akwai wata aya da Ubangiji yake yi ma al'umma shela yake yi masu baje koli na kasuwanci, wanda wannan kasuwanci kasuwanci ne mai tsada, wanda duk wanda Allah maɗaukin sarki ya azurta da yin wannan kasuwancin ya samu rabauta. Ramma aya suratul Safi aya ta 10, Allah maɗaukin sarki, ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijarati.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم، هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah maɗaukin sarki yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka imani da Allah maɗaukakin sarki, hal adullukum ala tijaratin, shin yanzu bana nuna muku wani irin kasuwanci ba, tunjikum min azabin alim, wanda wannan kasuwancin zai tseratar da ku daga azaba mai raɗaɗi, azaba mai tsanani wadda take keta fatar ɗan adam, ta ƙona tsokarsa, ta ƙona ƙashi, ta ƙona ɓargo, ta diddige fatar gabaki ɗaya jikin ɗan adam ya koma toka. Tunjikum min azabin alim. To irin kasuwanci ne? Sai Ubangiji, tu'minuna billahi, ku yi imani ga Allah madaukakin sarki. Bayan kun imani da Allah madaukakin sarki, ya za ka yi imani da Allah? Shine ka tsarkaka yi imani da Allah madaukakin sarki, babu abun bauta a bisa cancanta da gaskiya sai shi. Ka tabbatar mashi da tauhidi na uluhiyya da rububiyya da asma wa sifat, dukkaninsu ka haɗa su kana yi masa. Kuma ibadar ma da ya ce kai masa, kana yin ta irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da kai, ba kana yin ta ne daga dama ba. Allah sai Allah ya ce mi tu'minu billahi wa rasulihi, kuma kai imani da manzansa, wal yawmil akhir, kuma kai imani da ranar tashin alkiyama, wa tujahiduna fi sabilillah, kuma kai jihadi don ɗauka addinin Allah. Jihadi iri da kala, jihadi daban-daban ne. Akwai jihadi wanda za ka fara yi da zuciyarka, ka fara yin jihadi da zuciyarka, wanda tsarkake zuciyarka don yin ayyuka na alkhairi. Idan kai wannan, to ka yi jihadi don ɗauka addinin Allah bi amwalikum, ka yi da dukiyarka, wa anfusikum, da kawunan kuka fita a yi da kai. To a yanzu ba hita yaƙi da takubba, ba hita yaƙi da kibau, ba hita yaƙi da masu. Yanzu yaƙi ne wanda ake yi da kana ƙasarka ina ƙasata za a yi shi, ka halba mani in halba maka, shi ne wanda ake yi. To wani irin yaƙi za ka yi da kanka a yanzu kai? Shine ka yi kasuwanci na imani da Allah da manzansa da kuma yin jihadi ɗauka addinin Allah da dukiyarka. Yanzu shi ya rage maka wanda ake kiran ka kai yanzu. Wani iri ne za ka yi dukiyarka a matsayinka na ɗan Najeriya a yanzu, wanda malam mai karatu ya ce an kai halin ha'ula'i wala ha'ula'i, a rayuwa ta zai tsanani, ba ka da miliyoyin da za ka ɗauka ka bayar, ba ka da biliyoyin da za ka ɗauka ka bayar, amma Allah madaukin sarki ya yassare maka dabba da za ka yanka. Ko bai yassare maka dabba da za ka yanka ba, ya yassare maka yan naira ka 100, naira 200 ko naira 500 ko naira 1000 tana cikin aljihu. Kuma kai ba ka da dukiyar da za ka yi sadakatun jariya, ka gina masallaci ko gina makaranta ko kai wani ayyuka wanda ko bayan kamu zai gudana. Ba ka da hannu za ka gina bohol ko rijiyar burtsatse. To shine kai wannan jihadi da fatan layyaka, ka ɗauko ta ka ba da. Idan ka ba da wannan fatan layyar taka, ka kaddara kai in ka ba yaron gidanka zai je sayar da ita akan naira 1000 ko 2000, kuma ya kashe ta, kuɗin sun tafi. Gida da ka ba wannan naira 1000 da ya kashe a ranar da ya sai da wannan fatar, a ranar zai cinye ta gabaki ɗaya ta ƙare. Amma in ka ɗauki wannan fatar ka bayar ma ƙungiya, aka tattara ta, aka je aka saida ma kamfani a bisa farashi na kamfani, ba farashi na ɗan kasuwa da zai saya ɗaya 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 je tara shi ma je ya ci riba ba.
Direct a kai ta kamfani, in za a saye ta naira 2,000 ko 1,000, in an je kamfani ta yi 2,500 ko naira 3,000. Da naira nan 3,000 taka an haɗa ta mutum 100,000 kaza, an je an ɗauka addinin Allah da shi. Ka yi jihadi a nan wurin, an gina jami'a da wannan naira 3,000 taka ciki. Duk wanda ya karatu a cikin wannan jami'a, wallahi kana da kamaso a ciki, akwai sakamako da Allah zai baka. Ita jami'a nan da za a gina, baka san adadin shekarun da za ta yi ana amfana da ita ba, baka san adadin mutane za su yi amfani da wannan jami'ar ba, da musulmi da wanda ba musulmi ba, kowa zai shiga ciki ya karatu a ciki. Baka san shekara nawa za a yi ba. Ƙila naira ka 3,000 wani ɓangare ta shiga a ciki baka da masaniya, amma wanda ka ba ya cinye, ya yi kashinta ta ƙare. To amma me ka zo kai wannan kasuwancin mana mai riba babba, ka ba da kaɗan, Allah ya baka lada mai yawa. In ka ba da fata ɗaya, Allah ya baka lada mai yawa. Wa tujahiduna bi amwalikum wa anfusikum. Kai kasuwanci da dukiyarka, ko da mi, ko da kawunan ku. Yanzu tunda dukiyar ta yi karanci, kai baka iya zuwa kai yaƙi, ɗauko naira 100 ka ba da, ana sai da rasidai. Ka sai rasidi naira 100, ana sai 200, sai na 200, ana sai da naira 500, sai na 500 in kana da halin haka. Da kai da matarka da 'ya'yanka da kowa, sai wuri ka sai masu. In mutum 10 gare ka, ba da naira 1,000 a baka rasidi da naira 1,000, naira 100 100, kowa ka jefa mashi sakamakon shi. Idan kana da wadatar ta wuce wannan, ba da naira 2,000 a baka na 200 biyu. In kana da wadatar ta wuce wannan, ba da naira 5,000 a baka na 500 biyar na mutum 10. Kai ma ka ba da ta gudunmuwa, ka yi jihadi, ɗauka addinin Allah. A cikin jami'ar nan za a yaye ɗalibai masana hadisi, za a yaye ɗalibai masana tafsiri, za a yaye ɗalibai masana fiqhu, masana usul fiqhi, masana musalahul hadis, duka za a yaye su a cikin wannan jami'a. Kai, za a yaye likita, za a yaye nasu a cikinta, kowa za a yaye, hadda engineers. Za a je su yi aiki, za ka samu kamasho a ciki, za ka samu lada a ciki. Kana cikin garin Sokoto, ta jami'a na haɗe da cikin garin jihar Jigawa, amma kana nan ana rubuta maka lada, bayan ka mutu ana rubuta maka lada. Akwai kasuwancin da ya wuce wannan? Babu kasuwancin da ya wuce wannan. Allah sai Allah ya ce mi gaba.
وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين.
Bayan duk Allah ya gama lissafawa da irin sakamako da ya yi masu kasuwanci da dukiyarsu da kawunansu na gidan aljanna da ubangijin ta dan masu, wadda aljanna mai kyau wadda babu irin ginin ta a duniya, kuma aljanna in an shiga ba fita har abada. Sai yake shelanta mu'mine bayan duk ya ga masu wannan sakamakon, sai ce da kuma sakamakon da kuke son ku same shi tun a nan duniya, wanda can wancan sakamako za ka same shi a gobe kiyama ne na gidan aljanna da ƙoramu ke gudana ƙarƙashinta, ƙarƙashin gine-ginenta da itatuwanta, wanda in an shiga ba fita har abada. Sai ce wa ukhra tuhibbunaha, da kuma wani sakamakon da kuke so ku same shi tun a nan duniya na buɗi da Allah zai maku da manasara da zai baku akan kafiranku, abokanan gabanku kafirai wanda ke adawa da ku. Sun gina jami'o'i a cikin ƙasar nan. Yanzu idan ka tattara jami'a wadda ke ansa sunan musulunci ba ta kai ƙwara 10 ba. Jami'a wadda ke sunan jami'a, muna jami'a wurin 200 da na abu a cikin ƙasar nan, amma mai sunan musulunci ba ta kai guda 10 ba. Amma akwai coci guda ɗaya wadda ke da jami'a kusan guda 10 sha wani abu. Coci guda ɗaya tana jami'o'i, jami'a ba ɗaya ba, kusan 10 sha wani abu. Muka musulmi mi muke yi? In ka cire NASFAT da Jami'atul Qalam, sai wace wadda ka Jami'atul Istiqam, su ne da ka jingina su kai tsaye zuwa ga musulunci. Amma sauran fa, wasu jami'an sunan coci ne ke gare su, kuma 'ya'yanmu ke zuwa suna karatu a ciki. Coci guda ɗaya, akwai cocin Catholic, ana ta neman ku ba da gudunmuwar fata ko naira 1,000, aka ce a samu mutum biliyan miliyan 1 su ba da naira dubu dubu wanda za a ci da aikin jami'a ya gagara. Coci guda ɗaya Catholic tana da followership mutum 6,000, wanda kowane ɗaya daga cikinsu ya ba da standard order ga bankin shi, duk sati za a cire naira 100 a cikin kuɗin shi za a jiwa wannan cocin. Sai ka lissafa naira ɗari ɗari sau 6,000, nawa ya baka? Miliyan nawa ya baka? Eh, naira ɗari ɗari sau 6,000, miliyan nawa? Eh, a sati nawa ya ba da? Miliyan nawa? 600,000. To sai kai a sati, sai ka lissafa wannan sati 4, wata guda, miliyan nawa? Eh, a shekara guda. To sai ka lissafa, duk suke ba da wannan, kai nawa ka ba da? Naira 100 ta gagara. Wanda ko mai kosai dole sai ta ba da wannan kuɗin da sati. Naira ɗari ɗari sau 6,000 suke bayarwa duk sati, sai sun ba da a wata. Me kake tsammani ba za su iya riƙewa ba, za su iya ginawa ba? Yanzu ka gaya mana wata ƙungiya ta addini wadda mabiyanta a duk wata suke tara mata naira miliyan 5. Nan cikin Sokoto akwai? Ban tunanin akwai. A wata mabiyanta ke tara mata. Shin mabiyan ke ba a sa babu masu irin wannan duke za su iya badawa koko? Me ke damun mu ne? Ba a ba da gudunmuwa. Da an yi magana a ba Allah gudunmuwa, sai ga ana nokewa. Da an yi magana sai ana nokewa. A taimaki addinin Allah sai ana nokewa. In ka ba da wannan fatar ko ka sai rasidi, ba shugaba ka ba ba, Allah ka ba, saboda aikin addinin Allah za a ɗauka addinin Allah da shi. To ya kamata 'yan uwa mu hankalta duk kiraye-kirayen da ake ta yi, addini ake son a gina, addini ake son ya ɗaukaka, a ba 'yan uwa 'ya'yan musulmi tarbiyya, a kula da su, ba don komi ba saboda tarbiyya da ta lalace. Jami'a ɗiyarka za ta zo a cikin gari ta tashi lafiya lau, tun firamare lafiya lau, sakandare lafiya lau, sai ta ce jami'a sai ta haɗu da hard guy ya lalata mata rayuwa, ya gurɓata mata rayuwa. Saboda idan an ce jami'a ta tattara kowa da kowa, da ɗan iska da tsire la'antacce da kowane shege akwai ciki. Ɗiyarka ta je ta tarayya da shi, ko ɗanka ya je tarayya da su. Amma ga shiga irin ta fitsara, yarinya ta sanya tufafi rabin jikinta a waje, gaya yana tafiya da wando su duwawu a waje, saboda yana da yanci, yana da human right da zai shiga da ya ga dama. Diyarka tana da damar za ta shiga da ta ga dama. Da ita ɗabi'a na so take yi, tana zauna da waccan Cinedu da Ngozi suna zaune, tana sanyo skirt, mini skirt, ta shigo aji, tana yin wancan, tana yin wancan. Yarka yau da gobe abun na shiga tasiri, sai ta ga abun babu matsala ba ce ba. Hostel suna zaune, tana ganin irin ɗabi'un da take yi, sai ta ga ba damuwa ba ne ba. Ita ma yau da gobe za su sace su ci gaba da yi. Amma in aka gina jami'a ta musulunci wanda da guminka aka gina, kuma kai ma da kasanka a ciki, za a ba yarka tarbiyya ta ƙwarai, za a ba ɗanka tarbiyya na ƙwarai, a ba shi duk gudunmuwar da ya kamata. Idan ka je a jami'a, me ya sanya Sudan ake ta ɗiban, kamin a shiga wannan haɗin ake ta ɗiban 'ya'yanmu 'yan arewa ana kaiwa a wurin? Saboda kula da tarbiyya. Duk karatun da ka je yi, wallahi sai ka yi koyi larabci na wata 9. Duk abin da ka je karanta sai ka koyi larabci na wata 9. In medicine ka je, sai ka koyi, ka yi remedial na shekara na wata 9, ka kawo certificate tukunna a baka result ɗinka. Sai ga ɗalib ya je boko ya je karanta, amma ya dawo yana jin larabci. Ya je medicine ya zo yana jin larabci. Kai da kake nan Najeriya ka zauna zaure kana ta karatu, ya fi ka iya larabci na baki, sai dai gwada mai da littafi, amma na baki ya fi ka iyawa, so da mu'amala da yake da larabawan a ciki. Za ga a jami'o'in suna da ƙoƙarin shajja a ɗalibai, sai duk shekara, musamman Jami'atul Ifriqiya Alamiya, duk shekara za a shela duk wanda ya san ya hadace Ƙur'ani ya zo a yi mai interview, ba ya biyan kuɗin registration, duk karatun da yake, hostel kyauta, abinci kyauta.
So da mi a shaji a ɗalibai su dage su hada Ƙur'ani. A cikin jami'ar akwai wurare da aka keɓe ana karanta hadda Ƙur'ani kawai ake, akwai halwat a ciki wanda karatun Ƙur'ani ake koya ma ɗalibai suna har da cewa. To anan nan tsaya, sai wani lokaci idan Allah maɗaukaki ya kai mu, dan dama an ce man in zo kamar in gaisa da mutane ne, so lokaci ya riga ya tafi. Abin da faɗi dai Allah ubangiji ya mu ladashi, wanda kuskure saboda ƙarancin ilimi Allah ubangiji ya fi da mu baki da. Subhanakallahumma wa la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.